Da dawa yau dai batun daga batun tallafi na sai kuma bikin taro, sai kuma abin da ya shafi inganta ilimi. To daga nan kuma wasu daga cikin ɗaliban ne da suka karɓi ilimi yasa suka karrama ɗaya daga cikin malaman tasu mai suna Hajiya Fatima, a inda ɗaliban makarantar Ahmad Bello da ke Zaria suka karrama wannan shugaba tasu, a inda suka bata lamban yabo. Hakan yasa wakilinmu Ismaila Ibrahim Liman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
An karama Hajiya Dr. Fatima Bukar ranar Alhamis 2 ga watan 5 2019 a ɗakin taro na kwalejin koyon aikin gona na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ta karrama Dr. Fatima Bukar ƙarƙashin jagorancin shugabannin ɗalibai. An gabatar da jawabai a cikin harshen Turanci, a inda daga bisani muka tattauna da mahalarta wannan taro.
President and his entire team. I also wanted to extend my appreciation to the entire student of Ahmadu Bello University Zaria for finding me worthy of this award. I'm honored. I'm really honored and I appreciate.
Mun zo a matsayin delegate wanda suke representing ɗalibai wanda suke kimanin 78,000 na su zo su karrama wannan baiwa Allah na ta ƙara ƙwazo ga abubuwan da take wa al'umma da kuma fannin ilimi baki ɗaya a faɗin ƙasar nan.
Ji hankalinmu shine ita wannan baiwa Allah Dr. Fatima Bukar ta kasance tana ba da wato abinda ake kira taimako wurin ci gaban al'umma, noma da kuma ɓangaren lafiya wacce take ta dabbobi, wanda ɓangare ne wanda take ta kware a kai. And so muka duba muka ga cewa gaskiya a cikin duka mutanen da aka yi nominating domin irin wannan award din, domin ba ita kaɗai ba aka kawo. So after wannan deliberation din na council, muka ga cewa achievement ɗinta ya kai mu zo mu bata wannan award din. Kuma a Najeriya, daga Ahmadu Bello University Zaria, as far as 2019 is concerned, ita ce wacce ta ci wannan award din na wata tauraruwa ta ɓangaren noma da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Iya waɗannan ɗalibai, Allah ya saka musu da alheri, don kuwa sun fitar da mu, sun yi fice da mu, sun nuna ma duniya mu su waye, don duk wanda ya ganta zai ce su wani family ta fito. Kaga ko ba ƙaramin abu suka yi mana ba. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, su ma Ubangiji Allah ya sa karatun su ya sa su ma su yi fice, su kuma Allah kuma ya mai da su lafiya.
Ita duk abubuwan da ta samu ta fannin ilimin nan na zamani ba abun mamaki ba ne a gare ni a matsayina na babban wansu, saboda ita tun tana ƙarama wato ta tasa wannan harka na karatu na ilimin boko da na Arabiya a gaba. Wato musamman tun ma tana sakandare, in aka ce maka yau suna da practical, to fa za ka ga ta rasa sukuni, bacci ma ba ta iya yi sai ta tabbatar cewar wannan abu ta aiwatar. Musamman aka ce suna da jarrabawa, to ba ma sai an tambaye ka ba, za ka ga halin da take ciki tun tana karama ta zama so dedicated da kula da yadda karatu yake.
To ba abin da zan ce mata, saboda malama ce mai ƙoƙarin koyar da ni da kuma sauran ɗalibai. To ina ƙoƙari kuma tana ƙoƙari wurin koyar da ni, ina fahimta sosai da sauran ɗalibai. Sai dai in mata addu'a da kuma fatan alkhairi, ya Allah dukkan wani abubuwa Allah ya ƙara tabbatar mata da alkhairi.
A matsayinmu na 'ya'ya a gurinsu, yau gashi rana ta zo na ɗaukakawa girma a gare ta. Wannan rana ce gaskiya wacce muke farin ciki dangane da ita ma ba ta taɓa mantawa da wannan ranar ba saboda girmamawa da wannan makaranta ta karmata.
To ina jawo hankalin 'yan uwana malamai da ke koyarwa a jami'a da kuma waɗanda suke aiki a duk inda suka samu kansu, su zama na masu gaskiya da riƙon amana da jajircewa da tsayawa kan gaskiya.
Jiya Dr. Fatima Bukar don jin ko me za ta ce dangane da wannan karramawa da aka yi mata.
Sunana Dr. Fatima Bukar Hassan.
Lecturer ce a College of Agric and Animal Science Mandonan Kaduna ABU. Gaskiya farin cikin da nake baya misaltuwa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da har ɗalibai na suka yi tunanin zaƙulo ni cikin malamai da yawa, suka zaƙulo ni, suka ga cewa na cancanta su bani wannan award. Gaskiya na yi ji daɗi sosai, na yi murna.
Ƙarshen rahoton kenan, Sama'ila Ibrahim Liman, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Barkamu da dawowa daga wannan rahoto, da kuma fatan sauran 'yan baya za su koyi da irin wannan al'amari, ganin cewa mun yi abubuwan da za a dinga tunawa da mu walau muna nan ko kuma bayan ba ma nan, da fatan Allah ya sa a dace. To haka masu kallo da sauraro, da yake mun shigo wata mai alfarma, wata mai ni'ima, wata na rahama, wata da Allah subhanahu wata'ala ke buɗe ƙofofin rahamarsa gabaki ɗaya, wata ne da Allah yake kulle ƙofofi irin na azaba. Sai dai kan har zuwa yanzu ko a cikin wannan shiri a lokutan baya da suka gabata mun kawo muku rahotanni dangane da masu kallo da sauraro da kuma masu harkan saye da siyarwa da ma kowane irin sana'a mutum yake, ya tabbatar a wannan wata ya inganta shi kuma ya tausaya kuma ya rangwanta ma al'umma. Wasu daga cikin al'umman da za mu iya cewa sun ji kira, amma kan wasu daga ciki akan samu akasin haka. To mu ma a daidai wannan lokaci ba za mu gajiya ba wajen ƙara tunasar da al'umma da kuma faɗakar da su, musamman domin su ƙara sanin muhimmancin wannan wata mai alfarma, wata kuma mai daraja. Ba kuma ba saboda su ƙara rangwanta ma al'umma kuma su ƙara tausaya musu, kuma al'umman ma ya kasance a cikin wannan wata mun ƙara.